نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلقها زوجها منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم الله ورسوله فقد فاز عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Al-Khilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wallafawan marigayi Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da yin karatu daidai, da fassarawa daidai, da kuma dacewa da yin aikin daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, akan hanya madaidaiciya, ya ɗauki rayuwarmu yana mai ƙaunarmu da yadda da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Hali da ake ciki na rashin tsaro a Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensa. Hali da ake ciki na yunwa da fatara da rashi, Allah ta'ala ya buɗa wa kowa daga cikin falalarsa. Waɗanda ke da madafun iko a hannunsu, Allah ta'ala ya sanya tsoronsa a zukatansu da kuma tausayin talakawa don kyautata masa da kuma ƙoƙarin kare rayuwarsa da kuma walwalansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. ‘Yan uwa da suke marasa rauni da ake zalunta su a Gaza, muna farin ciki da sauƙin al'amura da aka samu a yanzu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara sauƙi akan al'amura ɗin. Sannan dukkan wasu waɗanda suke mazulumai a duniya wanda ake zaluntar su, musamman mutane masu rauni, Allah ta'ala ya kai musu ɗauki a ko'ina suke. Yau da ikon Allah za mu ci gaba akan darasi na nawa? Darasi na 8. Yau muna 20 ga wata na 4, hijira tafiyayyen halitta as-sadiq al-masduq, shekara ta 1447 insha Allah ta'ala. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Yau za mu tashi akan darasi na 8 insha Allah a littafinmu na al-khilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna minhu, wato ƙara wa juna tsakanin malamai ko saɓani tsakanin malamai, sabubba da ke kawo shi, manya-manyan dalilai da ke kawo shi, da kuma matsayin da muke ɗauka mu ɗaliban ilimi ko almajirai a lokacin da ake cikin saɓani ko ƙara wa juna sani. Allah ta'ala shi mana jagoranci, Allah shi jikan iyayenmu da malamanmu ya gafarta musu. Ɗaya daga cikin magabatanmu da suka rasu, Alhaji Baba Aminu Ɗantata, kamar yadda muka sha yin addu'a, Allah ya gafarta masa. Baba Buhari, Allah ta'ala ya gafarta masa ya ji kansa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa.
Bayansa Allah ta'ala ya albarkaci zuriyarsa ga baki ɗaya. Allah ya karɓi ayyukansa na kware, kurakuransa Allah ta'ala ya yafe masa. Dukkan wani wanda ya rasu daga cikin magabatanmu nan kusa ko nesa, Allah ta'ala ya gafarta musu ya ji kansu. Za mu tashi a shafi na nawa? Shafi na 14 ko? O asababin rabe, dalili na huɗu da ke kawo saɓani ko kuma ƙara wa juna ilimi tsakanin ma'abota ilimi. Mun faɗi dalilai guda uku cewa a littafin nan malam ya kawo dalilai guda bakwai da ke kawo saɓani, wanda kullum mu a ƙasar nan a cikinsa muke. Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai ga baki ɗaya, ya kuma raba mu da son rai a ko'ina muke. Dalili guda bakwai ne a littafin nan. A daina magana please. A littafin nan ya kawo dalilai ne guda bakwai. Mun yi magana akan guda uku, yau za mu tashi akan na huɗu insha Allah. Ba tare da an duba littafi ba, menene dalili na farko? Dalili na farko ya zama nassin da za a kafa hujja da shi na aya ko hadisi ba su isa wajen wannan malamin ba. Bi ma'ana ko bai san ayar ba, ko bai san tafsirinta ba, ko bai san hadisin da ya inganta akan matsala din ba, ko ya san ayar amma bai san hakikanin fassaranta ingantacce ba. Dalili na biyu shine ya zama da nassin ya isa gare shi amma bai da amincin ingancin wannan nassi din. Bai nutsu da cewa hadisin ya inganta ba, ko kuma maganar da aka jingina wani magabaci da ake dogaro da maganarsa ba kamar sahabi, cewa wannan maganar ta inganta cewa ya faɗe ta. Sai dalili na uku shine me? Na? Shine ya san nassin amma ya manta. Saboda sunna ce ta Allah, kana iya sani ka manta. Akwai jama'ar da ke da yawan mantuwa, akwai wanda suke da ƙarancin mantuwa. So dalili na uku, ya san ayar ko ya san tafsirin ayar, ya san hadithin ko kuma ya san fassaran hadithin ko ya san fatawar magabata a kai, amma sai aka samu jarrabawa ya manta. A yau za mu tashi akan dalili na huɗu insha Allahu ta'ala, shine ya zama ya san dalili din amma iya da fahimta saɓanin abin da wani ya fahimta da dalilin. Asababin rabi, dalili na huɗu, ay yakuna balaghahu wa fahima minhu khilafal murad. Ya kasance dalilin ya isa gare shi, shine ya san ayar ko ya san hadisin da za a kafa hujja da shi, amma fassaran da yawa hadisin ya zama ba ingantaccen fassara ba ne, ko fassaran da yawa ayar ba shine hakikanin tafsirin ayar ba. Saboda fahimtar nassi daban, fahimtar hakikanin tafsiri da fassarar nassin shi ma kuma daban. Al'amura ne guda biyu da suke daban-daban. An fahimci nassi, an kuma fahimci abin da nassi yake karantarwa. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan shine dalili na huɗu. Ana iya samun wannan dalili. Aya ɗaya ce, amma malam wane in ya fasara fahimtarsa daban, malam wane in ya fasara fahimtarsa daban. Amma a wajen tafsirin aya, abin da kullum ake ɗora mu a kai shine mu riƙa fifita tafsirin magabata akan tafsirinmu. Mu zamaninmu ƙarancin ilimi yayi yawa, son rai yayi yawa, hassada yayi yawa, son a saba wa juna don a samu shahara yayi yawa. Amma zamanin magabata ilimi ya yalwata, yin aiki don Allah ya yalwata, kyakkyawar manufa ta ikhlasi ta yalwata. Sai zama a zamaninsu an fi samun cikakken fassara mai inganci wanda babu son rai a cikinsa. Amma a yau saboda lalaci ma wani lokaci mutum sai ɗauko aya ya mata tafsirin da duk duniya babu wanda ya taɓa yi. Hadisi zai ɗauko ya mata tawilin da ba a taɓa yi ba, kuma ya ce haka yake so a bauta wa Allah da wannan. A bar tafsirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bar tafsirin sahabbai, a bar tafsirin tabi'ai, a bar tafsirin atba'ut tabi'in, duka a tattaro a dawo gindinsa a zauna ƙarƙashin tafsirinsa. Me iya yi wa larabci ma kadai bai ishe shi ba. So wannan shine hakikanin matsalar da muke ciki. Don haka an fi samun ingantaccen tafsiri a wurin magabata fiye da a wurin 'yan baya.
Ke sa ana tafsiri a riƙa takaita cewa na ce, in an ja aya a ce Ibnu Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce kaza, Ibnu Mas'ud Allah ya kara masa yadda ya ce kaza, Imamu Qatada rahimahullah ya ce kaza, wane wane ya ce kaza. In ya zama matsala ce da take ta zamani, sai a duba malaman da aka rayu da su 'yan zamani, waɗanda iliminsu ya yawaita kuma ake kyakkyawan zato akan mutane ne masu tsoron Allah da kuma kwatanta bin Allah, sai a bi maganganunsu. Mafhum? Tayyib. Don haka dalili na huɗu shine ya kasance ayyakuna balaghahu wa fahima minhu khilafal murad, ya zama nassin ya isa gare shi, amma fahimtar da yawa nafsin ba shine hakikanin fahimtar da ake so a yi ba. Ibn Uthaymin rahimahullah yake cewa fanadrib lidhalika misalain, za mu buga misalai guda biyu akan wannan matsala ta inda akwai nassi ingantacce, hadisi ko kuma aya, amma sai zama magabata akwai wanda ba su fahimci nassin hakikanin yadda ya dace a fahimta ba. Kuskuren fahimta kuma yana iya faruwa tun a zamanin sahabbai, Allah ya kara musu yadda. Ana iya tafsiri fiye yan halitta ya ce musu a ba haka ba ne, sai ya gyara musu. Mafhum? Tayyib. Al-awwal min al-kitab wa thani min as-sunnah. Misalai guda biyu da malam zai ba mu na abin da ke kawo saɓani na huɗu, wanda akwai dalili na shari'a amma ba a fahimci hakikanin fassaran ba, ya ce zai ba da misalai biyu. Misali ɗaya daga ƙur'ani, misali biyu kuma daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mafhum? Tayyib. Awwalan, na farko, min alquran, daga cikin Qur'ani, qawluhu ta'ala, maganar da Allah ya ce wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, kamar yadda yake ɓangaren aya ta 6 a cikin Suratul Ma'ida. Allah ta'ala ya ce wa in kuntum marda, in kun kasance marasa lafiya, aw ala safarin, ko kuma a cikin halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko kuma tsuguno ta kama ɗaya daga cikin ku yana cikin halin tsarki sai ya je kama ruwa ta inda ya ba haya ko ma bawali, daga yin wannan alwalarsa ta warware. Shine aw jaa ahadukum min al-gha'iti kenan, aw lamastumun nisa, ko kuma ya shafi mace ko yayi mu'amalan aure da iyalansa, falam tajidu ma'an, sannan kuma sai zama ba ku samu ruwan alwala ba, ko kuma kun samu ruwan alwala ba ku da lafiyar da za ku taɓa ruwa ɗin. Allah ya ce fatayammamu, sai ku yi taimama, sa'idan, ƙasa wacce take tsayyiban, mai tsarki, ƙasa da take lafiyayye. Ita dukkan ƙasa da muka gani, matuƙar ba mu ga najasa a kanta ba, al'asul matsayinta ita mai tsarki ce, ko fara ce ko ja ce ko baka-baka ce ko ruwan toka ne, in dai kaga ƙasa babu najasa to asalinta ita mai tsarki ce. Ba sai ka je bincike cewa tana da tsarki ko babu ba, ba sai ka shinshina tana wari ko ba ta yi ba, ba sai ka kai ta laboratory an yi test akwai tsarki ko babu ba, a'a, asalinta mai tsarki ce. To ita wannan aya da Allah yake cewa in kun kasance marasa lafiya ko a halin tafiya ko kuma tsuguno ya zo wa ɗayanku, sannan ko kuka yi mu'amala ta aure da iyalanku ko kuka taɓa mata, duka wannan fassarar akwai, za mu zo kansa. Sannan ba ku samu ruwa ba, to sai ku yi taimama da ƙasa mai tsarki. A karatu da ya gabata mun yi magana akan yadda ake taimama da kawo fahimtar Ibn Mas'ud da kuma Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhuma. Mafhum? Tayyib. Na'am. Don haka Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa ikhtalafa al-ulama rahimahumullah fi ma'ana, malamai sun yi saɓani, sun ƙara wa juna ilimi akan haƙiƙanin me ma'anan aula mastumun nisa da ke cikin ayan nan da Allah ya ce ko in kun shafi mata. Malamai sun ƙara wa juna ilimi, shin wani irin shafa ne? Sai kawo fassara guda uku da aka yi a wurin. Na farko, fa fahima ba'adun minhum, sashin malamai suka fahimci annal murada mutlaqul lams, abinda ake nufi Shine sakakken shafa. A fahimtar su, duk wanda ya alwala kawai sai jikinsa ya taba jikin mace haka, to alwala ta lalace, in dai jikin ya taba na iyali, ko iyalinsa ko wata ne tsautsayi ya faru a cikin taro ko a kasuwa ko a wani wuri bai sani ba, in dai jikinsa ya taba na mace, a fahimtar su na farko shine wannan alwala ta warware. Wannan asali ita ce fahimta ta Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, cewa dukkan taba jikin mace, mujarradin tabawa, daga an taba haka alwala ta lalace. Iya da dalilai. Daga cikin dalilan da ya dogara da su akwai hadisi da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi cewa ainihin zinal yad allams, wato zinar hannu shine shafa. In an shafi jiki to shine zinar hannu. Sai ce to tun da fiyen halitta ya ce taba jikin zina ne na hannu, ashe kenan automatically duk wanda ya fada wannan laifi ko kuma tsautsayi ya faru bai sani ba abu ya faru, alwalarsa ta lalace. Malamai sun ƙara wa juna ilimi akan hadisin. Magana mafi inganci, hadisi ne ingantacce, yana cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 8204. Don haka shi fahimtarsa alwala ta warware. Mun ji tafsirin farko. Tafsiri na biyu, wa fahimal akharun, ɓangare na biyu sun fahimci annal murad bihi allams al-muthir lishahawa. Abinda ake nufi da shafa shine shafan da mutum yayi, amma shafa wanda ke tada sha'awa na namiji. Idan mutum ya yi alwala sai ya taba ko da iyalinsa ne, tabawa da ke iya tada sha'awa, a fahimtar su wannan alwala da izinin Allah ta lalace. Wannan wanda suke da fahimta, akwai ɓangaren malaman Shafi'iyya, akwai makaman Sheikhul Islam rahimahullah kawo ciki a cikin Alkhiyarat a shafi na 166, yana da fahimtar in an taba da sha'awa yana iya lalata alwala. Akwai kuma malamai da dama da ke da fahimta, amma a fahimtar su in tabawan ba na sha'awa ba ne, kawai kai Allah kana fita sai jikin iyalin ka ya taba ka, suka ce bai lalace ba. Amma na farko kawai matuƙar an taba ya lalace. Tafsiri nawa muka samu? Biyu. Na'am. Tafsiri na uku, wa fahimal akharun, sai ɓangare na uku suka fahimci annal murada bihi aljima'. Suka ce aula mastumun nisa da ake fahimta a nan shine mu'amalar aure tsakanin mai gida da iyalinsa. In har an yi mu'amala ta aure wacce ke sabbaba wankan ibada, suka ce to shi ake nufi da aula mastumun nisa, in kun shafi mata. Me dalili? Suka ce dalili na farko, ƙur'ani littafi ne mai kunya. Kawai dai baya kunya wajen ɓoye gaskiya ne, yana faɗan gaskiya, amma wajen faɗan gaskiya ƙur'ani yana zaɓen kalmomin kunya. Shi yasa duk mai karantar da addini, ina yawan nasiha zuwa ga matasanmu masu albarka, idan ka mutum na karantar da addini, kalmomi na rasar kunya ba nasa ba ne. Fiyayyen halitta a hadisai da dama akan kwatanta kunyarsa da cewa kunyarsa ta fi ta budurwa mai kunya, wacce saboda kunya ko tsakar gidansu ba ta iya yawo, ya fi ta kunya. Shi yasa duk karantar wasu za ga akwai zaɓen kalmomi na kunya. Idan zai magana mu'amalan aure ko zai yi tsoratar akan zina, sai ce kar ka kuskura ka shayar da ruwa a gonar da ba taka ba. Kaga ai daga da masu hankali yake magana. In ya faɗi wannan iya nufin kar ka je ka yi zina, musamman a gonar da ba taka ba, shine ga iyalin wani. Amma duba zaɓen kalmomi, kar ka shayar da ruwa a gonar da ba taka ba. Shi yasa wannan yake karantar da mu, in ana karantarwa mu riƙa sani, in kana karantarwa kar ka duba iya na gaba gare ka. A cikin masu jinka akwai iyayenka, akwai abokanan iyayenka, akwai sirakananka, akwai 'yan uwan sirakananka, akwai ɗalibanka, akwai yayunka, akwai ƙannanka, akwai malamanka. Yana da kyau duk mai karantar da addini a same shi mai kunya. Ba daidai ba ne a maida wajen karantar da addini wurin batsa, a riƙa zuba kalmomi ana ta dariya ana batsa. Wallahi ba harkan Allah ba ne wannan, ba daidai ba ne. Mutum yana yi ana dariya ana jin daɗi, an bar karantar da addini, an bar ladabin addini, an bar ɗabi'u na musulunci. Ga hadisai birjik suna nuna mana duk zuciyar da babu kunya babu imani a cikinta.
Shi yasa in dai babu kunya a zuciyar mutum, zai kalli idan duniya ya yi ta kwantsama batsa, to wallahi babu imani wannan abun yake bayyanawa. Amma zuciya mai imani ba nata ba ne. Muna karantarwa mu riƙa zama masu kunya. Addininmu na musulunci na kunya ne. Duk inda ba kunya al'amari ya lalace. Wasu za ka ji kalmomin in aka kunna tsautsai ya sa ka ji su suke faɗa, amma kai kake ji musu kunya. Saboda waɗannan kalmomin da suke na batsa, 'ya'yansu za su yi aure aje a kunna suna ji, jikokin za su tashi ce ga kakan ku ji irin batsan da yake yi. Ba addini ba ne wannan. Mun tashi da iyayenmu masu kunya da sanin ya kamata. Ka zauna ɗakin babarka, ka tashi gabanta, baka sanin yaushe ne take halin larura da ba ta sallah ba ta azumi, baka taɓa ganewa ba. Babu wanda ya kai shekara 40 ko 50 ko 60 wai ya san ranar da babarsa ba ta sallah, bai isa ya gane ba. Duk da gidajenmu da da gidaje ne irin na kunci a da, banɗaki ɗaya ake tarayya duka gidan, amma ba a gane yaushe suke ciki. Ba ka gane yaushe mahaifinka ke zama da iyalanka suke keɓantuwa, ba a bari ka gane. Al'ummar da waɗannan dattawan suka tarbiyyantar da mu, kuma yanzu a samar da marasa kunya a ciki su zama 'yan batsa. Batsa ba addini ba ne. Addininmu na kunya ne. Kar mu riƙa tara jama'a ana musu kalmar batsa don suna jin daɗi. Addini ba ka gaya mutum me zai ji daɗi ba, ka gaya mar gaskiya. Idan za a faɗi gaskiyan, a duba kalmomi da suka dace na karamci da duk wanda ya je ka ya san kai mutum ne mai kunya, mai ladabi, mai mutunci. Kar ka wayi gari ana kokwanton a kunna wa'azinka kusa da yara kada a ji kunya, saboda in suka ji za a yi abin kunya. Ba daidai ba ne wannan. Mu zo masu ladabi. In kana yi ana jin daɗi, to wata ran za ka yi da na sani. A yi haƙuri a daina irin wannan. Allah shi samu wange lafiya. Don haka tafsiri na uku, aula mastumun nisa, ko kuma idan kuka shafi mata, suka ce abin da ake nufi shine aljima, wato mu'amalar aure tsakanin mai gida da iyalinsa. Wa hadha ra'ayu huwa ra'ayu bin Abbas. Wannan fahimta hakikatan ita ce fahimta ta Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, cewa aula mastumun da aka ce in kun shafi mata, ya ce iya nufin mu'amalan aure ne da ke wajabta wanka. Dalili ya ce saboda ƙur'ani ai littafin kunya ne, ba zai zo ya ce maka in an kwanta an yi kaza da kaza ba. Duk ƙur'ani babu wannan. Kawai sai dai ya kira kalmar a dunkule sai ya gaya maka sai ka fahimta. Amma ba zai zo ya ce maka in an je an yi kaza an yi jima'i ba. Ƙur'ani bai aiki da kalmomin nan ka gansu ƙarar an kira maka su a fili. Ba ainihin ladabin ƙur'ani ba ne. So da ya zo maganan kwanciyan sai ce in kun shafi matan ku, wato shafan nan an ɓoye kwanciya ne saboda a karantar da mu kunya ta addini lokacin karantarwa. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan hujja ce wacce take mai ƙarfi. Baya ga haka, Ibnu Abbas ya kafa hujja a tafsirin ayin nan da malamai da yawa da ke da fahimtar cewa mu'amalan aure ake nufi, da hadisin na na Aisha radiyallahu anha wata take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qabbala ba'd nisa'ihi thumma kharaja ila as-salah wa lam yatawadda. Wannan hadisi iya cikin sunan na Imam An-Nasa'i, hadisi na 166, cewa annabi tsira da aminci sabbata gare shi, injina na Aisha, ya sumbaci sashin matansa sai fita zuwa ga sallah bai sake alwala ba. A nan suka ce ya ma sumbata ne ga baki ɗaya, amma bai sake alwala ba. A nan sai suka ce wannan hujja ce mai ƙarfi da ke bayyana cewa shafa kawai na jikin iyali baya warware alwala, kuma ba ka da ikon cewa wani abu khususiyya nasa ne sai da nassi, sai da dalili. In ba haka ba, ba a ware abu a matsayin khususiyya tasa. Kuma baya ga haka akwai hadisai da dama da suke bayyana irin wannan. Min babil misal, ga hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, shi ma da ke bayyana cewa fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi yana tana kwance a gabansa yana sallama, ba ma alwala ba. Idan kafarta, idan ya zo sujada sai ya gusar da kafarta, sai ya taba ta ma ya matsar da ita yake yin sujada. Kaga ba ma alwala ba, a cikin sallan ma taba iyali baya warware alwala idan buƙata ta kama.
Kana cikin sallah iyalinka na wuce sai jikinta ya shafi na kana sallah, bai zama ya ɓaci ba. So kaga aya ɗaya ce amma tafsiri na ba tafsiri guda uku. To wannan fa shi yake kawo saɓani, ƙara juna ilimi. Wato saɓani na ilimi ba saɓani na son rai ba. Akwai saɓanin ilimi, duk wannan shi muke magana, amma mu na son rai shi ya fi wahalar da mu fiye da na ilimin. A matsala ce ta addini, amma sai son rai ya shigo cikinta gabaki ɗaya, sai ta bar doron bayan ilimi, sai da koma al'amarin son rai gaba ɗaya. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Malam Usaimin rahimahullah ke cewa wa idza ta'ammalta al-ayata, idan ka duba wannan aya a cikin nutsuwa, wajatta zaka samu annas sawaba, lalle abin da yake daidai, ma'a yara annahu aljima, shine ga wanda ya tafsirin aula mastumun nisa cewa in ko in kun shafi mata, iya nufin mu'amalan aure ne tsakanin mai gida da iyalinsa. Li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Allah ta'ala zakara ya ambaci nau'aini, nau'i guda biyu, fi taharatil ma, a cikin tsarkin ruwa. Allah ya kira ainihin tsarki guda nau'i biyu na tsarkin ruwa. Wanda ya ambata shine taharatul hadasil asghar, akwai tsarki na hadasi ƙarami. Kamar menene hadasi ƙarami? Kaman bawali. Bawali hadasi ne ƙarami, wato kari ne ƙarami. Wal akbar, da wanda yake mai girma. Hadasi mai girma shine mai kaman janaba, mu'amala ta aure, wannan hadasi ne mai girma. Inda ake bambance hadasi ƙarami da babba, ƙarami yana sa a yi tsarki ne a sabunta alwala, hadasi babba kuma yakan sabbaba sai an yi wankan ibada. Mafhum? Tayyib. Da haka mala ya ce in ka kula da ayan nan, tafsirin Ibnu Abbas radiyallahu anhu shine abin da yafi dacewa, cewa aula mastumun nisa, ko idan kun shafi jikin iyalanku, iya nufin mu'amala ta aure ne, ba wai ordinary shaɓa ko shafa da jin daɗi ba. Ko da shafa ne haka kawai mutum ya ji wani abu a ransa ko a jikinsa, matuƙar ba wani abu ne fita a jikinsa ta inda bai dace fita ba, wannan ma a magana mafi inganci baya warware alwala. Abin da ke warwarewa shine fitan wani abu a jikin mutum ta al'aurarsa ko kuma mu'amala ta aure da ke sabbaba yin wanka. Shi wannan shine tafsiri mafi inganta na ma'abota ilimi, Allah ta'ala ya musu rahama. Malam ya ce fafil asgar, a cikin hadasi ƙarami, ƙauluhu ta'ala, da Allah ya ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq, ku wanke fuskokinku da hannayenku zuwa ga gwiwan hannu, kuma wamsahu, ku shafa, bi me bi ru'usikum, da kawunanku, wa arjulakum, sannan ku wanke kafafuwanku. Shi yasa ya ce wa arjula, sai ya zama ma'atufun ne ala faghsilu. An kaga faghsilu wa fa'iluhu damirun me mustatirun taqdiruhu antum, wujuhakum maf'ulul awwal ne, sannan wa aydiyakum al maf'ulul thani, sannan wa arjulakum ila al ka'abain al maf'ulul thalis. Shi yasa duka suka ɗauki nasaba nasaba nasaba. Amma wamsahu shi ya zo bi ru'usikum, sai zo majruri. So ala ayi halin wannan ba hujja ce ta wanda suke wa Qur'ani ta'addanci ba, da cewa wai kafa shafa ake mata ba wanke ta ake ba. A'a, inda yake tabbata shafa shine shafa na khuffi, ko kuma abin da ya tabbata a musulunci ya tsaya a matsayin khuffi da ake shafa, amma kafa wanke ta ake yi. Kaga a nan an karantar da mu cewa hadasi ƙarami idan ya faru, mutum ya je kama ruwa, zai sake alwala. Kuma idan muka duba sunna da ta zo da yake ta take fassara Ƙur'ani, sai ta karantar da mu kuskuren baki da sheƙa ruwa da shafan kunne, cewa ma al'udunanin minar ra'asi ne gaba ɗaya. Sai sunna ta karantar da mu wannan. Mafhum? Tayyib. Amma al-akbar, amma hadasi mai girma kuma sai Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, idan janaba ta kama ku to ku je ku yi wanka. Fatahharu, ku tsarkaka, ku yi tsarki, shine ku yi wanka. Mafhum? Wa in kuntum junuban fatahharu, in janaba ta kama ku to ku je ku yi wankan janaba. Kaga wannan hadasi ne mai girma. Don haka malam ya ce wa kana muqtadal balaga. Idan muka duba ayar yadda ta zo ta, abin da yake so mu fahimta, mu ji maganar Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisa wa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban wamsahu bi ru'usikum wamsahu bi wujuhikum wa aydikum min ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Aya ta 6. So in ka duba jerin gwayen ayan, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in kun tashi zuwa ga sallah ku wanke fuskokinku, wato ku yi alwala da hannayenku, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kaga an yi maganar alwala na hadasi ƙarami, sabunta alwala. Sai aka zo babba, wa in kuntum junuban fattaharu, in janaba ta kama ku to ku yi me? Ku yi wanka. Kaga an kira alwala ga wanda ya bawali ko abin da ya kama daga, an kira wanka ga wanda janaba ta kama. Sai Allah ya ce wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadukum min al-gha'id aw lamastumun nisa. Kaga da aka kira al-gha'id wannan hadasi ne ƙarami, aw lamastumun nisa ya zama hadasi babba. Hadasi ƙarami ya koma faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, shine aw jaa ahadukum minkum min al-gha'id aw la aw jaa ahadukum minkum min al-gha'id. In kace aw lamastumun nisa kuma sai koma me? Aw lamastumun nisa dan. Aw lamastumun nisa shine fa in kuntum junuban fatahharu. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi shine faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kaga kenan a cikin ayar an kira hadasi babba da ƙarami, an kira alwala, an kira wankan janaba. Don haka sai ce kula da kiran cewa junuban fatahharu yake ishara aula mastumun nisa matsayin mu'amalan aure ne. Ba a ce kawai in kaza, sai ka ce in janaba ta kama ku. Ka duba kunyar Qur'ani, maimakon a kira abun ƙara sai ka ce in janaba ta kama ku ku yi wanka kawai, fattaharu, ku tsarkaka. Dan shi Qur'ani yana magana da masu hankali ne kuma iya da kunya. Har ga Allah, dattawan da suka karantar da mu, Allah ya ji kansu, ƙawa'idi, ahalari, zuwa su Izziya, zuwa su Ashmawi duka, har ga Allah muna ƙanana muka yi karatun waɗannan takardu uku na farko. Lokacin hankalin mutum bai kai ya gane ba, kuma Allah ya taimake mu kuma ya sawwaka iyayenmu. Lokacin babu social media, ba YouTube, sai zama tarbiyyar ta zo da sauƙi. Har muka karanta duk al'amarin wanka, an fassara mana janaba, amma ba mu ci me ake nufi ba. Wallahi za su karanta da ku ku gane, amma ba za su bari ku gane abin da shekarunku ba su kai ku gane ba. Sai ka zo ka tambayi iyayenka, sai a kawar da maganar da dabara, sai a maka wani fassara ta daban, a kore hankalinka, kar ka fahimci me ake nufi, don shekarunka bai kai ka fahimta ba. Ai bala'i ya auku a ce ɗan shekara 9 ya san komai akan rayuwar aure, yan shekara 8 ta san duk wani sirrin aure. Ai al'amari ya jika, wallahi al'amari ya jika. Lokacin ba social media, wanda suka yi auren fari shekaru da yawa a baya, mutum ma zai auren, har ga Allah bai ma sanya ake tunkarar rayuwar auren ba, saboda society ne mai kunya, mai privacy, mai confidentiality. Kowace rayuwar aure in kai karatu a dunkule za a baka, in kai auren za ka je ka koya, kai kake koya kan yadda ka san ake tukin keke haka ake yi. Ba abin da ka fahimta, ba abin da ka fahimta. Kuma hakan alheri ne, hakan alheri ne, ba irin wannan society da yanzu muke rayuwa da shi ba. Ɗan primary 2 ko yar primary 3 ta san komai, ta shiga YouTube ta gani, ba abin da za a ɓoye mata. Duk inda aka dunkula magana sai ta fita da ita fili. Allah shi samu wanye lafiya. Malam ya ce wa kana muqtadal balaga, abin da hukunci ilimin balaga ke hukuntawa, wal bayan, da ilimi na bayani a cikin balaga, ay yuzkar, a ambaci aidan, wato again, mujiban litaharataini, abin da ke wajabta tsarki guda biyu, Fi taharati tayammum, a cikin ainihin tsarkin taimama. Fa qawluhu ta'ala, da Allah ya ce aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko idan tsuguno ya zo wa ɗayanku kamar na ba haya, ishara nuni ne ila mujibi taharatil hadathil asgar, abu ne da ke nuna tsarki na hadasi ƙarami, shine kamar bawali ko ba haya da ake kawai yin tsarki a yi alwala. Wa ƙauluhu, da ya ce aula mastumun nisa, ko in kun shafi mata, ishara nuni ne ila mujibi taharatil hadathil akbar, kuma nuni ne ga abin da ke wajabta yin tsarki mai girma, wato hadasi mai girma shine yin wankan janaba, wanka na tsarki. Mafhum? Tayyib, abin da ke nuna wanka na me? Na tsarki. Wannan shine hukuncin ayar. Akwai yar uwarta tana cikin Suratul Nisa, aya ta zai zama ta 43, ita ce yar uwar wannan. Da wannan ta Ma'ida aya ta 6 da ta Nisa'i ta 43 su suke magana akan wannan hukunci da in an karanta su za a fahimta. Wannan ta Ma'ida ta ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati. Ta Nisa'i ta ce ya ayyuhal ladina amanu me? La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, sai wa in kuntum marda, zuwa inna Allaha kana afuwan ghafura, zai zama ita ta. Wannan kuma ya kasance tashkuruna shine ta 6 a Ma'ida, so tagwaye ne guda biyu. Mafhum? Tayyib. Don haka mala ya ce walau ja'alna al-mulamasa huna bi ma'anar lams, da mun sanya kawai shafa na jikin mace ke warware alwala, kawai ordinary shafa, kawai ka taba, lakana fil aya zikiru mujibaini min mujibati taharatil hadath al asghar, da aka zance a cikin ayar an kira ababe biyu ne da ke wajabta yin tsarki al asghar ƙarami, da ke wajabta tahara na abu ƙarami. Wa laysa fiha dhikiru li shay'in min mujibati taharatil hadath al akbar, sai zama cikin ayar ba a kira abin da ke sa a yi hadasi mai girma a yi wanka ba, wato janaba. Da sai zama dukkanin hukuncin ya kare akan me? Akan yin ainihin tsarki ne da alwala, ba a kira janaba ba. Kuma janaba ma tana sa a yi taimama kamar yadda rashin ruwa na alwala yake sa a yi taimama. Mafhum? Mala ya ce wa hadha khilafu ma taqtadihi balaghatul Qur'an. Wannan kuma fassara in aka yi haka zai zama ya saba wa abin da balagan Qur'ani ke karantarwa. In mutum zai yi tafsirin Qur'ani, shi yasa abin da malaka mana nan shine ya kawo mana ilimin balaga. Ilimin balaga iya daga cikin muhimman ilimi da suke da muhimmanci ga wanda yake so ya koyi tafsirin Qur'ani. Kaga ilimin nahawu shine grammar na Qur'ani ko na Larabci. Ilimi da ya shafi sarraf na gina kalmomi da abin da ke da alaka da lexical structure na Turanci. Ilimi na balaga da ke nuna maka fahimtar expression na Ƙur'ani ya za ka gane, suna daga cikin mafi muhimmancin ilimi ga ɗalibin ilimi in zai koyi Ƙur'ani. Kaga ilimin balaga na da manyan nau'uka guda uku: akwai ilmul bayan, akwai ilmul ma'ani, akwai ilmul badi'. Waɗannan ilmuka guda uku suna da matuƙar muhimmanci a cikin Ƙur'ani. Akwai matuƙar aiki da ilimin balaga. In ka ɗauki tashbihi, mushabba, mushabbahun bihi, wajhu shaba, adatu tashbih, za ka ga Ƙur'ani ya kawo su kaca-kaca. Ilmul bayan akwai shi da yawa a Ƙur'ani, ilmul badi akwai shi da yawa, ilmul ma'ani akwai shi da yawa a cikin Ƙur'ani, ya yi aiki da su matuƙa. Tashbihai da za ka karanta a balaga, in ka shiga Ƙur'ani akwai shi, musamman tashbihi tamthili, za ka ga da yawa ne a Ƙur'ani, suna da yawan gaske, musamman ayoyin da za ka ga suke da tsawo, suke kwatanta kaza da kaza, ga mafiya yawa tashbihi ne tamthili. So ilimin balaga iya da muhimmanci, shi yasa za ka ga malam ya dawo da mu maganan ilimin balaga a cikin tafsirin aya ta 6 a cikin Suratul Ma'ida don ya cire mana hukuncin saɓanin ayar da malamai suka ƙara wa juna ilimi. Kuma wannan yake da kyau ɗalibai su gane, ba a yin malinta da alkafura, sai an daɗe a makaranta ana koyon karatu ake ƙoshi sai a zama malami. Amma duk wanda ya ƙetare matakan karatu don ya fara malinta, kana jin magana su za ka gane har ga Allah bai bi matakin da ake producing malami ba. In littafi ba wasali, wahala ne ya karanta.
In an samu wata ka'ida karama sai ta ruɗa shi. Ana tafsiri ba nahawu, babu balaga, babu ilimin sarraf, babu usulul Qur'an, ta za a yi tafsirin? Mutum bai yi karatu wai don ya san Allah ya bauta masa ba. Tun farko ya ɗauki sana'ar karatu kaman kasuwanci ne ko buɗe shago. Kawai ya zama malami ya fara wa'azi shine manufar. Sai ya zama karatun daban, aiki daban. Shi ana yin karatun addini don a san Allah a bauta masa ne. Hatta karantar da al'umma ka'ida ribar kafa ne, amma kai ɗin ka san Allah wajibi ne a kanka. Kai ka san Allah ka bauta mar, ba sai ka karantar ba. Shi yasa kullum magabata sukan hana mutum ya zama full time da'i, yana da hatsari. In an samu masu wannan, sai wanda ya zama duka mas'uliyan al'umma a kansu yake, kamar a ce shugaban Lajnatu Kibaril Ulama, Darul Ifta al-Misriya, irin wannan babu laifi. Manya-manyan malamai waɗanda suke shugabannin al'umma gaba ɗaya a sa musu albashi, a riƙa biyan su, ya zama duk time ɗinsu na addini ne. Amma in ba haka ba, kawai ba a so ka zama full time da'iya, full time da'awa. Ka'ida shine full time da'awa shine ba ka da aiki sai karantarwa. A ka'ida in kana so ka karantar da ni, ya zama ka hada da sana'a. Shi addinin kana karantarwa don ka shiga aljanna, sana'ar ka ka ci abinci. Ka hada addinin ko da yin noma, addini ko da kasuwanci, karantar da addini ko da aikin gwamnati, ko karantar da addini da yin wata abu naka. To wannan shine part time da'awa. So masu full time da'awa yan kaɗan ake so, su ne wanda dukkan mas'uliyan al'umma a kansu yake. Yanzu ka ɗauki Sultanul Musulmin, Allah ya ƙara mar tsawon kwana da albarka, shine shugaban musulmai a Najeriya gaba ɗaya. Ba zai yi yanzu ya koma kasuwa ya je ya zauna ba. Humumul umma ya fi ƙarfin haka. Wannan babu laifi al'umma duka ta ɗauki nauyin rayuwarsa, ya zama full time mai hidiman addini ne. Amma kai kana mata shekaranka 40 ko ma 50 ko 60, akalla ne ka bar matashi baka zama tsoho ba, ya zama ba a san ka da sana'a ba, baka noma, baka kasuwanci, baka aiki a biya ka, sai karantar da addini shine meal ticket ɗinka, to za a samu barna, za a samu barna. Shi yasa mu ba mu taɓa zama full time da mai da'awa ko na kwana ɗaya ba a rayuwa. A kowane zango sai an haɗa da'awar da neman abinci. Shi neman abinci daban, da'awa babinta daban. Wai ba a da'awa sai da dawa, in ba haka ba sai a shiga dawa don a nemo dawa. Shi yasa in mutum ya mai da karantar da addini shine hanyar cin abinci, to akan samu matsala mai girma a ciki. Ko mutum ya yi wa'azi don ya faranta wani rai a sallame shi, in ya fahimci wannan baya ce, sai ya wa'azi ya zagi kowa don a zo a yi compromising ɗinsa, a zo a kawo ziyara ce to ga ɗan wannan, sai ce to mun yi shiru. Ran da kuɗin ya ƙare kuma ya ƙara dirƙa, to daga nan sai a raba mutum da ikhlasi ga baki ɗaya. Sai ya zama aikin karantar da addini shine yau a zo a yaba wane, a zagi wane, saboda me? Jira ake a kawo. Wanda bai kawo ba a zage shi, wanda ya kawo nasa ya kare a zage shi don ya kara kawowa, saboda me? Karantarwan shine shagonsa. To wannan ba addini ba ne. Duk wanda bai da sana'a yake karantar da addini, matuƙar shekarunka ƙasa da 60 ne, je ka nemi sana'a. Kar ka yadda ka ce wai da addinin wai shine meal ticket ɗinka, za a yi barna. In ya duk mai karantar da addini kowa yana da aikin yi, da yanzu an huta. Da yanzu an huta, amma yanzu ba a son haka. Mutum ya fara karantarwa kuma girma ya kama shi, yana son matsayi, to ba zai je gona ya noma ba, ba zai kuma buɗe ofis ba, zai buɗe shago ba, zai je kasuwa ba. To shi yasa muke cikin matsala mai yawa. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Na'am. Don haka ilimi na balaga iya da muhimmanci. Malam ya ce hadha khilafu ma taqtadihi balagatul Qur'an. In muka yi fassarar aula mastumun nisa cewa shafa ne ba mu'amalan aure ba, to hukuncin balaga a nan mun saba masa. Kuma Qur'ani littafi ne da ya zo da ilimi, dukkan ilimin larabci mai ma'ana Qur'ani ya kiyaye shi matuƙa da gaske. Shi yasa in kana bin Qur'ani ana karanta nahawu ko saraf ko balaga a takaddu da yawa, za ka ga misalai ma da ayoyi ake bayarwa don ka fahimci cewa Ƙur'ani ya ba wannan ilimin muhimmanci. Mafhum? Fa amma alladhina fahimu min al-aya anna al-murada bihi mutlaqul lams, waɗanda suke da fahimta a cikin wannan aya cewa abin da ake nufi shine kawai shafan jikin iyali da hannu yana warware alwala, qalu, suka ce idza massa insanun zakarun basharatal untha, Idan mutum namiji ya shafi jikin mace, in tuqida wudu'uhu, alwalarsa ta lalace. Au idza massaha li shahawatin in tuqid, ko in ya shafe ta da sha'awa, a nan ma alwala ta lalace. Au li ghairi shahawatin, wasu kuma suka ce in babu sha'awa, la yuntaqad, alwalan ba ta warware, ba a warware ta. Wasawab, magana mafi inganci ta daidai, adamul intiqaq fil halaini, a dukkan hali guda biyu alwala ba ta warwarewa. Mutum ya shafi iyali ba da sha'awa ba, alwala ba ta warware ba. In ya shafa da sha'awa, matuƙar ba abin da ya fita a jikinsa, alwala ba ta lalace ba. Mafhum? Tayyib. Wa qad ruwiya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa an ruwaito cewa manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, qabbala ihda nisa'ihi, ya sumbaci ɗaya daga cikin matansa, thumma dhahaba ila salati wa lam yatawadda, sai ya fita ya je masallaci bai alwala ba. Na farko na kira shi cewa riwaya irin wannan Imamun Nasa'i ya ka hadisi na 166. Wannan kuma da ya kawo riwaya ce ta Imamu Tirmizi, hadisi na 86. Wannan ma akwai karantar da kunya. Abin da ya faru, na Aisha ta tarwaito hadisin, sai tana koya wa tabi'ai irin Urwatu bin Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwailid. Shi kuma Urwa kaman nephew nata ne, wato ɗan ɗan yar uwarta ce. Gidansa yana nan har yanzu a cikin garin Madina. Urwa, gidan ya fi shekara 1000 da 'yan kai. Gidan Urwa, ina ga a aikin hajjin bana akwai abubuwa da aka yi sharing a social media handle da ke da sunana. To a gaban gidan Urwatu bin Zubair ne. Ita mamarsa yar uwar na Aisha ne. Gidan iya nan har yanzu shekara 1000 da 'yan kai, a nan bayan garin Madina. A nan Urwa ya rayu. Urwatu bin Zubair ya yi karatu gaban Nana Aisha radiyallahu anha, ɗalibinta ne. Ya je gidan a bakin ruwa da yake Wadul Aqiq. Wadul Aqiq wadi ne manzon Allah da ya ce mai albarka. A garin Madina yake, yana da tsawo, ya biyo garin Madina, ya fi kilomita 300, amma ya biyo cikin garin Madina. Lokacin da za a yi jami'ar musulunci, aka ce Sheikh bin Baz rahimahullah, ina za a gina ta? Ya ce a kai ta jikin Wadul Aqiq saboda albarkansa. To za ka ga su Urwatu bin Zubair a nan suka a gindin wadin suka yi ta yin gidajensu. Kowa ya zo sai ya zo gindin tafkin, tafki ne na ruwa, sai ya zo gindin wurin ya gida tunda ya shigo garin ya wuce. To gidansa yana nan. To shi Urwa yana karatu gaban Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Sai ta ce annan nabiyya qabbala ba'd nisa'ihi thumma kharaja ila salah wa lam yatawadda. Manzon Allah ya sumbaci sashin matansa, amma sai ya fita sallah bai sabunta alwala ba. Sai Urwa, shi faɗanta ne, sai ɗan gusa da kai, sai ya ce man hiya illa anti, waye wa in ba ke ba umma na, ke ne umma kika ke gaya mana da ku kika yi. Sai ta yi murmushi ta rabu da shi. Kaga kunyarta sai hana da ce manzon Allah ya sumbace ni ya fita. Amma tun da dole a ba da ilimin, sai ta ce ya sumbaci sashin matansa. Duba kunya. In wata ce za ta ce ai to gara a nuna cewa da ni ake yi, da mu muke cin, mu muke sarautar gidan. Amma duk da haka wannan jiji da kai na mata bai sa Nana Aisha radiyallahu anha ba ta yi tawali'u ba, sai ta yi tawali'u da kuma nuna mana hali na fulako na kunya. Sai ta ce ya sumbaci sashin matansa. Sai Urwa ya ce to ai in ba da ke aka sumbata ba wace ce? Sai ta yi murmushi ta kawar da kanta rabu da shi. Wannan ke bayyana lokaci ‘ya'ya na ɗan raha da iyaye idan buƙata ta kama. Da ta yi murmushi ta kawar da kai, ya tabbatar da cewa da ita aka yi, amma babu inda ta karin cewa ƙabbalani, ya sumbace ni, sai da ce ya sumbaci sashin mata. Shi yasa fa karantar da addini sai da kunya. Kar mu waye gari wai ana karantar da mutane addini ana mai da su marasa kunya. Mai addini ya zo yana bayanin mu'amalan aure ƙarara, yana siffata komai ba kunya, kuma a ce addini ake. Wallahi ba addini ba ne. Addininmu ba haka ya karantar ba. Addininmu iya da fulako, iya da kunya matuka da gaske. Dukkan Ƙur'ani akwai kunya, duk hadisan fiyayyen halitta akwai kunya. Ta ya za a yi in su suka yi tasiri su mai da kai mara kunya kuma? Ba addini ba ne wannan. Mutane suna da son burgewa, mutum ya zo ya ta batsa ana dariya, batsa haba. Allah ta'ala shi gyara mana al'umman nan, Allah shi gyara mana al'umman nan.
Wallahi duk kalmomi irin waɗannan da muka yi karatu a gaban malamai, ƙawa'idi, ahalari, da muka girma sanda ka ƙara fahimtar abun, saboda ba za a bari ka gane ba. Sai ka haddace fassarar Hausan, amma bayanin da yadda ka san ake karatun boko, ka yi hadda, ka yi cramming, ka yi exam, haka aka yi. A baka formula ka haddace, baka sai da aka yi driving ɗinta ba, haka ake yi. Don me? Don ba za su muku fassaran da shekarunku bai kai ku sani ba. In ka matsa sai a ce ku bari gaba za ku gane. Shikenan an rabu da kai. To yanzu mun wayi gari society aure ake, uba da uwa su zo wajen, kuma a gabansu wai miji yana runguman yarsu ko kuma ɗansu yana runguman iyalinsa suna gani. Allah ka gyara mana society nan. Allah ka gyara mana society mu. Allah ka gyara mana society mu. Ba a fa musulunci ba kunya. Duk inda kake baka da kunya, ba musulunci kake yi ba. In dai baka da kunya to ka kira abin da kake, amma ba addinin musulunci ba ne. A da iyayenmu ko ɗanka babanka ya ɗauka, in ka gan shi ka gaishe shi baya kula ka saboda iya jin kunyanka ya ɗauki ɗanka. Abubuwa da yawa iyayenmu da suka yi bai da asali, kamar ba a kiran sunan ɗan fari, ba su iya kira. Wasu matan haɗa na biyu ba a kira, sai dai a ce kirawo shi ba sunansa ko kirawo ta. Aka yi ta gyara musu cewa bai da asali addini. Amma mu sani da rasar kunya irin ta yanzu aka zama 'yan duniya, wallahi gara kunyar ta yawa irin nasu. Waccar kunyar da ta yawa ta fi alheri da alaka da addini fiye da irin rasar kunyar yanzu. Allah shi samu wanye lafiya. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ka gafarta musu. Na'am. Don haka wannan hadisi na Tirmidhi shi na 86 ne. Wa qad jaa min turuqin yuqawwi ba'daha ba'dan. Hadisin ya zo ta hanyoyi da dama da sashi ke inganta sashi. Hatta Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da hadisi din cewa yana da inganci. Minas sunna, misali na biyu. Muna da ya kai minti 10? To bari mu yi ƙoƙari mu kammala minas sunna din. Ya ce misalai biyu ne. Misali na farko daga aya, yanzu ga na sunna. Lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ghazwatil Ahzab, lokacin da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya dawo daga yaƙin Ahzab. Mun san yaƙin Ahzab, wanda ga suratul Ahzab a Qur'ani ta mana cikakken bayani akan yaƙin Ahzab da aka yi. Wa wada'a uddatal harb, sai cire kayan yaƙin da ke jikinsa irin sulke da makamantansu. Ja'ahu Jibril, sai ga mala'ika Jibril ya dawo takanas ta sama ta bakwai. Faƙala la, sai ya ce inna lam nada as-silah, mu fa ba mu cire kayan yaƙin mu ba, kai kuma fiye halitta ka cire. Fakhruj ila Bani Quraiza, don haka ka fita zuwa ga Banu Quraiza. Mafhum? Tayyib. An dawo daga Ahzab ya shiga Madina, kawai ya cire kayan yaƙi, bai zauna ba sai aka ce mu ba mu cire ba, za ka mayar, za a koma kuma wani wuri. In kana da raunin imani na za ka iya? Ba zai iya ba. Ai wani imanin sai annabawa da sahabbai, sai annabawa da sahabbai. Take fa ya dawo gida zai kwaɓe kayansa, aka ce ai ba mu cire ba, an ce a wuce wuri kaza kuma za a sake yin daga din. Shikenan sai mayar kawai. Sahabbai ya ce a gaya kowa ya mai da kayan daga ya fita. Shi addinin musulunci ya harattar da yaƙi a wurare manya-manya kaman guda uku, suna iya kakkasuwa. Na farko, don self defense, don kare kanka, ko a dokar ƙasa ya halatta ka kare kanka. Na biyu, don emancipating mai rauni. In ana azabtar da masu rauni, wajibi ne a kuɓutar da su. Masu raunin nan ko musulmai ne ko ba masu musulmai ba ne, a kuɓutar da mai rauni. Kuma duk al'ummar da ba ta kuɓutar da mai rauni, to Allah yana iya yin fushi da ita. Sai na uku, don tsaye da adalci a bayan ƙasa idan zalunci ya yawa. Saboda duk al'ummar da ke cikin zalunci babu inda za ta je ta. Adalci yana gyara al'umma. Shi yasa maganganu na magabata har irin su Sheikh Usman bin Fodi rahimahullah sukan tabbatar da cewa daula da adalci takan zauna lafiya ko da ba ta da addini. Amma daula in tana addini, in babu adalci ba ta zama lafiya. Mafiya yawan rashin zaman lafiya a Afirka fa zalunci ke kawo shi a Afirka. Zalunci ya yi yawa. Wasu daga mutum ya samu madafun iko sai mai da kansa kamar mala'ika.
Ba a tunanin ilimin talakawa, ba a tunanin kiwon lafiyansu, ba a tunanin gonarsu, babu tsarin kula da marayu, babu tsarin taimaka gajiyayyu. Mutum ɗaya a mulki ya kashe kuɗin da ƙarƙashin al'umma mutum 100, wannan kuɗin mutum miliyan ma kuɗin zai canja rayuwarsu har abada, kuma shi kaɗai. Ina za a zauna lafiya a cikin society? Sai da adalci. In babu adalci ba a iya yi. Duk yadda muke dagewa da addu'a, wallahi tasirin ta ɗaya shine masu madafun iko su gyara. Shine aiki da addu'a ke amfani, ba addu'a kaɗai ba. Amma in zalunci yayi yawa, musamman distributed justice, ya zama babu social justice, babu shi. Rayuwar gap ɗin yayi yawa tsakanin mai shi da mara shi. Talaka yana struggling, yayi zai ci, yayi zai sha, wani bai san me ya mallaka a duniya ba. Wannan dole sai an gyara. Kuma aka yi wasu dokoki a kundin tsarin mulki, wai akwai mutumin da ke da immunity, doka ba ta aiki a kansa, kamar categories guda huɗu. Duk wannan bai daga cikin tsarin musulunci. A musulunci duk kujerar mulkinka ya dace in ka taba doka, doka ta taba ka, ba sai ka sauka ba. In ka taba doka, doka ta taba ka, shi ke zaunar da al'umma lafiya. Kuma dole masu mulki a takaita almubozaranci da kuɗi. Wannan kuɗin a kai shi ilimi, a kai shi kiwon lafiya, wannan kuɗin a kai shi harkar noma, ya zama akwai tsarin kula da marayu. Har a yanzu ba mu da ministry a state da za a kula da marayu, orphans. Hatta marayu babu, sai dai a kai su wani ɗan department a ministry. Maraya, maraya da kula da shi albarka ne. Ba mu da tsarin kula da maraya har a yanzu. Ina social justice a society? Allah shi samu wanye lafiya. Don haka me ke faruwa? Fa'amara Rasulullah ashabahu bil khuruj, sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya umarci sahabbansa da cewa su fita. Wa qala, ya ce, la yusalliyanna ahadun al asra illa fi Bani Quraiza. Kada kowa a cikin ku yayi sallah sai ya je shi Banu Quraiza. Dole sai an isa Banu Quraiza tukunna ayi sallah. In ba a je Banu Quraiza ba, to kada a yi sallah. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan hadisi iya Bukhari, hadisi ne na 946. Da ya gaya musu haka, faqad ikhtalafat as-sahabatu fi fahmihi. Sahabbai da aka ce kar kowa yi sallah sai ya je Banu Quraiza, sai suka yi saɓani, suka ƙara wa juna ilimi akan fahimtar hadisi din. Don Banu Quraizan bayan garin Madina ne, kamar a ce kada kowa a yanzu ya yi sallah sai ya je shi Gwagwalada daga cikin garin Abuja. Kaga ai tafiya ce ba mai tsawo sosai ba, kuma tafiya ce wasu suna yi da doki. Ko a ce kada kowa ya sallah sai ya je Yanya, kuma bayan azahar ne aka faɗa. Sai suka yi fahimta biyu. Faminhum man fahima anna murada Rasulullah al-mubadara ila al-khuruj. Na farko suka gane abin da yake nufi shine a yi gaggawan zuwa Banu Quraiza, hatta la ta'ati waqtul asr illa wa hum fi Bani Quraiza, to the extent that har aka yi matakin da kar su kuskura lokacin la'asar yayi ba su isa Banu Quraiza ba. Shi da fahimtar su na farko da ya ce kar ku kuskura ku yi sallar la'asar sai kun je Banu Quraiza, sai aka samu fahimta biyu. Fahimtar farko shine mu yi gaggawan fita, bi ma'ana kar mu kuskura mu bari la'asar ta yi ba mu isa wurin ba. Mafhum? Amma falamma hana waqtul asr wa hum fi tariq salluha wa lam yu'akhiruha ila an yakhruja waqtuha. Da lokacin la'asar ya zo suna ta gaggawa, sai la'asar ta yi ba su isa ba, sai suka tsaya suka ce to ai sai mu tsaya mu yi sallah don rana ta kusa faɗuwa, kuma ka'idan sallah in lokaci zai fita dole a tsaya a yi ta. A fahimtar su, mu ya ce kar mu yi sai mun je Banu Qurayza, iya nufin kar la'asar ta fita ba mu je ba. To jarrabawa ta faru ba mu isa ba, la'asar ta yi, me abun yi? Sai mu tsaya mu yi sallah, don sallah haƙƙin Allah ne, ba a barinta lokaci bai fita ba. Wannan shi ne fahimtar farko. Bangare na biyu suka ce a'a, mu ba za mu yi sallah ba duk da lokacin zai fita. Wa minhum man fahima, daga jinsu akwai wanda ya fahimta anna murada Rasulillah, manufar manzon Allah tsira da mace sabata a gare shi, Allah yusallu illa idza wasalu Banu Quraiza, shine kar su kuskura su yi sallah sai sun je Banu Quraiza. Fa akharuha hatta wasalu Bani Quraiza, sai suka ƙi yin sallah har sanda suka je Banu Quraiza. Fa akhrajuha an waqtiha, sai suka yi sallan bayan rana ta faɗi. Su kuma na farko suka tsaya suka yi a sallah. Kaga hadisi ɗaya ne gashi a Bukhari, hadisi na 946.
An ce kar ku kuskura ku yi sallah sai a Banu Qurayza. Bangaren farko lokacin sallah zai fita suka ce a'a, za mu yi sallah. A to ai an ce kada mu yi sai mun je gari kaza. Ya ce a'a, abinda muka fahimta ya ce mu yi gaggawa ne, amma in lokacin sallah ya dole a yi ta in zai fita. Na biyu suka ce a'a, mu tun da ya ce kada a yi sai a Banu Quraiza, ko asuba ne za ta yi sai mun je can mu yi sallah. Kaga ai kowa tsabar biyayya ne gare shi. Nassin ɗaya ne, kowa ƙoƙari yake yabi nassin, amma fahimtar daban-daban. To wannan fa shi yake kawo saɓani tsakanin malamai wanda yake don Allah. Sai malam ya ce wala raiba anna sawaba, babu kokonto gaskiya tana ta daidai daidai na tare da ma'alladina sallu as-sala fi waqtiha, ga wanda suka yi sallah ba su isan ba su suka dace a abin da nasu yake nufi. Li'annan nususa, saboda nasosin fi wujubi sala fi waqtiha, nasosin da ke nuna a yi sallah a lokacinta muhukama, nasosi ne muhukamai da ba sa bukatan tawili. Daga ciki inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, a Nisa'i aya ta 103. Ita lalle sallah akan mumine lokaci ne tabbatacce, kaga ai muhukama ne. To wannan nassin ba za ka bar shi ba ka ɗauki wani fassara da kai wa hadisi, dole ka bi nassin. Wa hadha nassu mushtabi, amma wannan nassi din kuma yana da shubuha a ciki. Wato abin da yake nufi shine iya ɗaukan fassara fiye da ɗaya, yana da ihtimali. Wa tariqul ilm, a ka'idan ilimi, ay yuhmal al mutashabi ala al muhkam, ana ɗaukan nassi wanda yake mutashabi mai rudarwa a ɗora shi akan hukuncin muhkami wanda hukuncinsa a fili yake ƙarara kowa zai gane. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a tawili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru. Ga suratul Ali Imran aya ta 2. Kaga a Qur'ani akwai muhukamai ayoyi, akwai mutashabi. So a ka'ida ayoyi mutashabi ana fassara su ne su dace da hukuncin muhukamai. So wannan hadisin la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza a Bukhari hadisi 946, sai mu ɗauko shi haukan inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, Nisa'i aya ta 103. So don lokacin sallah ba za a bari ya fita ba sai a yi sallah. Amma kaga sahabbai sun saba. Idan abinda za mu fahimta a nan, manzon Allah ba inda ya zauna ya ce ku kun dace ku kun bata, bai faɗi haka ba. Duka ɓangare biyun nan ba waɗanda ya ce sun ɓata. Kuma na biyu, har ya bar duniya ba a samu hadisi ɗaya a duniya da ya ce ga wanda ya daidai ga wanda ya kuskure ba. Sai basu akan fahimtar, babu hadisi ɗaya. Duba littafin Kaifa Nakhtalif shafi na 16, cewa har annabi ya bar duniya ba a samu hadisi ɗaya da ya kira su ya ce ku kun dace ku kun yi kuskure ba. Saboda me? Saboda ijtihadi suka yi, wanda ya dace lada biyu, wanda ya kuskure lada ɗaya. Yanzu inda haka muke mu'amalantar nasosi da ba mu samu sauƙi a al'amura ba, da an samu. Yanzu duba girman saɓanin da ke tsakanin sahabbai da tabi'ai. Shin Bismillahir rahmanir rahim aya ce a cikin suratul Fatiha ko ba aya ba ce? Inda a yau aka fara saɓanin wani ya ce aya ce, wani zai ce ka kafurta, ka ƙara aya a ƙur'ani. In wani ya ce ba aya ba ne, sai a shirya wa zai a ce ya zama arni, ya kafurta. Me dalili? Ya ƙaryata ayan ƙur'ani. Amma babu wannan. Duba fa akan irga aya ma an saba, amma babu inda wani ya jingina wa ɗan uwansa mummunan kalma. Duba littafin Kaifa Nakhtalif shafi na 16, 17, 18. Sahabbai ba su ci ba. Har fa adadin aya a Qur'ani sun ƙara juna. Shin Bismillahir rahmanir rahim aya ce a Fatiha ko ba aya ba? Wasu suka ce aya ce ba ko wanda suka ce ba aya ba ce. Amma babu inda wani ya ce an ƙaryata aya ko kuma an rage aya ko an ƙara aya. Me dalili? Saboda akwai ladubba na saɓani da kuma ƙara wa juna ilimi. Amma unfortunately a yanzu ba mu da su, kuma al'amarin yana ƙara ƙazanta, yana ƙara yawa. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Idan saboda haka min asbabil khilaf, daga cikin sabubba na saɓani, ayyu fama min dalil, ana iya fahimtar dalili, khilafu muradillahi wa rasulihi, Ya zama an fahimci abin sabanin manufar Allah da manzansa. Wa zalika huwa sababun rabi. Wannan shine dalili na huɗu. Za mu tashi da izinin Allah akan dalili na biyar, shine ya zama hadisi ya isa ga mutum ko aya an soke hukuncinta amma shi bai sani ba. Allah shi samu wanye lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarsu. ‘Ya'yanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke raye, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya amintar da mu, Allah ya ƙara wa ƙasar mu albarka, Allah shi samu wanye lafiya. Kowa ya kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.